Yau gobe jibi ƙara ya ƙare, ya zan yi? A'a, sai a kashe su gaba ɗaya kamar hanyoyi kamar yadda na faɗa baya. Sannan kuma a zo ana tagumi ko kuma a fara cuce-cuce a tsakani saboda a samu a ci gaba da rayuwar duniya. Kuma wannan ba inda zai kai jama'a.
To da yake kai kana ɗaya daga cikin wanda kana kishin ilimin 'ya'ya mata musamman a jihar Bauchi da kuma arewacin Najeriya. Mun samu bayanai fa a lokuta daban-daban, mafi yawanci in za a yi auren yara ana kawo maka katukan gayyata domin ka ba da gudummawa da makamantansu, amma ka fi ƙarfafa mafi yawanci matan nan a ƙarfafa su akan maganan sana'a da makamantansu. Gashi yanzu a arewacin Najeriya ana ta rufe makarantu sakamakon barazanan tsaro da makamantansu. Ya kake ganin makoman arewa idan 'yan mata suka ci gaba da ƙaurace makarantu saboda fargaban hare-haren 'yan bindiga?
To wannan abun ai tambaya ce wanda ke ita kanta ansanta kowa ya sani. Idan ba je makaranta ba, maza da mata, mata musamman, kamar yadda ma addinin Musulunci ya koya mana, ka ilmantar da mata guda ka ilmantar da jama'a ne da yawa. Idan aka haka ya kasance, za mu ci gaba da komawa baya ne. Yanzu ma a baya muke, za mu ci gaba da komawa baya ne tabbatacce. Saboda A arewa, musamman arewa muke tattaunawa.
Arewa.
Ai kudu su suna yi iya gwargwado kuma suna ƙoƙari. To amma mukan ba haka ba ne. Kuma idan ba mun dawo kan hanya ba, bayan za mu yi ta komawa. Saboda haka amin ilimin 'ya'ya mata, of course kowa ya sani, musamman ma musulmi, an ƙarfafa shi. Kuma by the way ma, bari in kawo wannan abun. Jami'ar duniya da aka fara, jami'a da aka fara yi a jami'ar duniya, mace ce ta yi a ƙasar Timbuktu, a ƙasar Mali. So saboda haka kuma musulma ce, abin sha'awa. Saboda haka bai kamata a yi wasa da ilimin mata ba, tabbatacce.
To ranka ya daɗe, kamar daga ƙarshe menene saƙonka ga gwamnatocin jihohi bisa matakan da ya kamata su ɗauka wajen kare makarantu da kuma tabbatar da cewa ilimin 'ya'ya matan nan bai su kurkunce ba a arewacin Najeriya?
Babban abin ina ganin kamar babban abin da nake ganin shi ya kasance matsala mai girma ita ce rashin haɗa kai tsakanin su wannan shugabannin. Sai ka ji jiha kaza suna wani abu kaza, jiha kaza su suke kusa da su ba su ma sani ba, ko kuma ba a jawo hankalin su a haɗa gwiwa ƙarfi su tafi daidai.
Ba sa tafiya bai ɗaya.
Domin sau da yawa muna sauraro a fannin labaru, a kafofin labaru, an kore su, an kori waɗannan 'yan ta'adda nan sun koma wannan. To ai inda kai haɗe yake, in an kore su za a iya fahimta inda za su ne tun kafin ma su je. Inda kai haɗe yake ba, ana korar su kawai sai da za a da su. Fa ni ban ma ga dalilin da yasa za a kore su ba, kashe sai kamata idan da kashe mutane suke.
Su 'yan bindiga ke.
Absolutely.
To amma ranka ya daɗe, dokokin Najeriya ana cewa kamar bai amince da maganan hukuncin kisa ba, baka ganin watakila in aka aka
Bai ba dokar ƙasar akwai hukuncin kisa.
A kundin mulkin Najeriya ya amince da haka?
Ƙwarai da gaske. Ba a kashe mutane a kotu, kotu ba ta sa a kashe mutane Eh to.
Eh, ƙwarai da gaske. Amma he gwamna ko shugaban ƙasa ya sanya hannu ko?
Eh to, wannan ai ba cewa ne a harbe su, a kama su a kai su kotu a yanke musu hukuncin kisa, a kashe su. Bisa ga dokar ƙasa nake so a yi, ba wai.
Kuma kana ga inda da ya haka da samu zaman lafiya.
Tabbas. Ai wato rashin zaman lafiyan babban shine ko rashin, me zan faɗa da Hausa ne, rashin hukunci ne wanda ya laifi.
Mai ƙarfi.
Duk da wanda ya laifi, ko mun ƙarfin shi, in ya laifi an kama shi a mai hukunci. To mun kowa ya sani cewa 'yan ta'adda an kama su suna da laifuka dama, sai ma a yi ƙoƙari a yi sulhu da su ko kuma a sake su a ce an gyara su mun yi well, na yi turanci yau.
Wannan sulhun kaman ba alheri ba ne.
Ba, well, ba alheri ba ne, domin ba sulhu ne ba alheri ba. Idan aka yi sulhu wa wanda ya yi laifi, dole za a ta bin bayan shi a ga in ya sake aikata wannan laifin kuma a ƙara mai hukuncin da ya fi wancan an mishi hukunci can baya. In ba ka ba mishi hukunci mai tsananin da ba zai yi ba, kuma wani ma ba zai yi sha'awan yin hakan ba. To waɗannan abubuwa rashin dai yanke hukunci akan wanda ya laifi da ya daidai da laifin shi da dokar ƙasa ta kafa, ita ce babban matsalar da ya sa abubuwa suke ta ɓaci
Wato a ladabta mai laifi.
Sosai, yadda kuma doka ta ce.
To ranka ya daɗe, mun gode, Allah sanya alheri, sai a wani shiri na gaba za mu sake tuntuɓan ka kan wasu batutuwa na daban.
Allah shi kai mu da rai da lafiya.
Allah saka da alheri.
Amin ya rabbi.